Ne almajirin Maulana Shehul Islam. Sannan ya yaɗa mana haɗin kai. Ita za ka ga waɗanda ba 'yan ɗariƙa ba, waɗanda suke da sauran fahimta, su suna ganin dan sun kafirta ka ba komai bane. Amma mutum da Maulana Shehu Ibrahim Inyass bai kafirta wasu ba, bai kafirta wanda ba fahimta mu ɗaya da su ba, to me ya kamata mu? Ma bai kamata mu haka ba. Sai mu koyi da abin da ya yi shi ma ɗin. Saboda haka haɗin kai abu ne wanda yake ga musulmai su aikata. Domin idan mun lura tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya nuna mana muhimmancin haɗin kai, da manzon Allah ya haɗa alaƙa tsakanin muhajirin da kuma al'ansar. Mutanen garin Madina akwai waɗanda ba su san wasu daga cikin muhajirin ba, wasu ma ba su taɓa ganin su ba. Amma manzon Allah da ya zo saboda ya haɗa kansu, ya mana kai, manzon Allah zai ce kai da wannan kun zama ƴan uwa, kuma kun zama kenan ta haɗe. Ko ka mutu wani faɗan uwanka ne. Ya zama mutum zai iya sakin matar shi ya aura ma wani, saboda manzon Allah ya haɗa kansu. Zan iya aura maka, wani zai iya mai, saboda manzon Allah ya haɗa kansu. Amma yanzu fa an ƙara sunan manzon Allah. Yanzu ba ma maganin wai mutum ya aura maka mata ake ba, ina ko ya aura maka ya shi ba, kai siyan abu ma ba zai auren ka ba in dai wa fahimtar ku ɗaya ba. Wani zai iya ganin wani fa musulmi ne, ya iya turanci, amma akan ya kai shi makarantar wannan musulman ya san ilimi, tun da dai ba fahimtar su ɗaya ba, tun da shi ɗan izala ne ko ɗan shi'a ne, sai ya gwammace kai ɗan nan nasa makarantar market zai karatu. Ha, ɗa kuwa zai samu boko, amma zai dawo gurinka zama ɗan ta'adda. Ko ya faɗa maka magana rashin kunya da baka taɓa tunanin zai iya ma faɗa maka ba. Saboda ka kai shi gun wani wanda ba musulmi ba, ga musulmai ƴan uwanka su amfana da kai, ka gwammace wanda ba musulmi ba ya amfana da kai, ka amfana da shi. Wannan bai kamata ba, mu haɗa kanmu. Kai, magana ma ta gaskiya, raba kai fa abu ne na mashirikai. Allah yana cewa wala takunu minal mushrikin minal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an. Cewa wala takunu minal mushrikin, kabba ku zamo daga cikin mushrikai. Su wa mushrikai kenan? Minal ladzina farraqu dinahum. Kar ku zama cikin wa'annan wa'anda suka raba addinin su, wa'annan suka zama wasu jama'a, wa'annan suka zama wa'ancan. A'a, ku haɗa kai, ba a raba ba. In kuma aka raba, to me kuka yi? Kun koma minal lazina ashraku kenan. Inda Allah ya ce wala takunu minal mushrikin, to kun ga kun raba kun koma wa'annan mushrikai kenan. Kuma abin da ba a so kenan, abin da ba a so kenan. Allah subhanahu wataala yana faɗa minal lazina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Kan ma wai su tunanin su musulmai ne, kar su ambato kansu wannan, a'a, saboda su raba kai shine kawai magana gaskiya. To shawarar da nake ba dukkan wasu musulman duniya shine mu zo mu haɗa kai, mu cire wani bugudu da hikidu tsakanin mu musulmai. Domin Allah subhanahu wataala, idan muka lura a wannan aya da muka faɗo a baya, da Allah subhanahu wataala yake cewa, ayar da na fara faɗo a can baya, wa tasmu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu waskuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fanqazakum fiha minha. Wannan ƙarshen ayan nan haɗin kai take nuna mana cewa a lokacin jahiliya, lokacin ba musulunci, ka faɗa mun lokacin da aka zo na zaman lafiya, babu. Wayannan suna yaƙi da wayannan, wayannan suna yaƙi da wayannan, wayannan suna yaƙi da wayannan. Lokacin babu musulunci kenan. Sai da Allah ya zo da musulunci, sai Allah ya haɗa su suka zama ikhwanan, ɗan uwa. To tun da Allah subhanahu wataala ya haɗa su suka zama ƴan uwa, to mu fa yanzu lokacin can babu musulunci, yanzu kuma akwai musulunci kuma babu haɗin kai. To me bambancin lokacin can da yanzu? Kaga dole dole ko wanda ba musulmi ba su ce sun fi musulmai yawa. Amma idan muka haɗa kanmu fa, shikenan.
Domin yanzu Yahudawa suna cin galaban ƙasashen da suka ja baya ne. Domin yanzu duniya tana haka, musulmai suna haɗa haka, to waye zai tunkare mu? Babu. Amma sai aka ce maka ai wasu daga cikin wayanda suke haka sun ja baya, sai a yi me? Sai a gama da su. In wasu sun ƙara ja baya, sai a gama da su. In wasu sun ja baya, sai a gama da su. Haka haka za a yi ta jan musulman suna ƙara ragewa. Domin ko mun durowa ma mutane ba masu hankali, dabbobi su ma suna da hankali. In abu suna manna guri ɗaya ba sa iya tunkarar su, sai sun rabu. Yanzu kamar zaki ko kura, ka ce ka taɓa ganin kuran daga akuyoyi nan garke guda ta tunkare su, ta san duk da sun ta fi su ƙarfi, in suka yi sa'a za su iya tattake ta su wuce, saboda suna da yawa. Amma in ɗaya ja baya, sai kura ta ya fito wannan ta gama da shi. In wani ya ƙara zuwa ta ya fito shi ta gama da shi. Domin me ake cewa? Inna ma ta'kulu dhi'b alqasiya. Kura abin da take ci wani ta keɓanta kanta ta ja baya, sai ce a'a to ga nama, sai ta ya fito ta ce baya da ita ta gama da ita. Dama haka shi ma sheɗan yake so. Ko me kake yi, in dai sheɗan ya lura da kai baka tare da jama'a, kai baka wannan, kai komai ko a ƙale ka, to zai sheɗan zai halakar da kai. Yanzu mutanen da suka bi mutane suka koma inda ba kowa, su kawai sun gwammace su zo na abun mai sheɗan ya musu, ya shiga zuciyarsa ya fara zuga su abubuwa, suka fara abin da bai kamata ba, saboda ba su haɗa kai sun koma cikin mutane sun haɗa kansu ba, sun zama abu ɗaya ba. To ko in ba haka ba fa, sai ya zama akwai matsala. Abin da ake so ga dukkanin kowane musulman duniya shine mu zama abin da manzon Allah ya musulta mu cewa masalul mu'minina fi tawadudihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamasalil jasadi zashtaka minhu udwan tada'a lahu sa'irul jasad bil sari wal hima, ko in ce wal huma. Cewa misalin mu'minai fi tawadudihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kan me masalin jasadi, kamar misalin jiki ne, zashtaka minhu udwan, idan gaba ɗaya za ta kai ƙara a jiki cewa an fa mata wani illa ko ta ji zafi fa, to me zai faru? Duka jikin zai ɗauka. Yanzu ai mun san akwai bambanci mai tsawo tsakanin kai da ƙafa. Inda za ka soke da kibiya a ƙafa, za ka ga watakila zafin ma kai za ka fara ji, za ka fara ciwon kai, sannan sai ka fara jin zafin. Kaga bambancin ƙafa da kai ma fa, saboda sun haɗa kai suna guri ɗaya, sun ji zafin wannan kamar zafin su ne. Haka ake son musulmai su zama. Yanzu wayannan suna shi'a, wayannan suna kaza, wayannan suna kaza. Dan aka taɓa wayanda ba fahimtar ku ɗaya ba, ka ji kaman kai aka taɓa. In ka ga an taɓa wayanda ba fahimtar ku ɗaya ba, kai ma su ma wayannan su ji kaman su aka taɓa, ba su ji normal tunda dai ba fahimtar su ɗaya ba kawai shikenan a yi me za a yi, ba su damu ba. A'a, na kam sake mai wannan. Kuma kamar yadda nake jaddadawa, duk malaman da za su fito midiya suna kafirta waɗanda ba fahimtar su ɗaya ba, in za ka lura da kyau waɗannan malamai ba su da tarbiyya mai kyau, ba su ma san addinin musulunci ba. Yanzu idan ka ga abin da bai kamata ba, yanzu ƙila dan wani ya ga mutane na tsayawa su wazifa, shi a fahimtar shi yana ganin wannan bai kamata ba. To ya za a in kana ganin ma abu ne mara kyau, ya za a yi ka tunkuɗar da shi da cewa mutum kafiri? Eh, ta ai maza Allah mana bayani, in ka ga abu munkar wanda bai kamata ba, akwai hanyoyin tunkuɗe shi. Dama can kowa san wazifa dama ba haramun ba ne, amma ga wayanda ba su fahimta ba, dole sai kun ce wa mutane kafirai ko sai kun zage su ne za su fahimta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Zaka iya tunkuɗa mummunan abu, ka tunkuɗe da hannu. Fa in lam yastati fa bilisani. Dan an ce fa bilisani sai ka dinga zunkuma mutane zagi, ba su taɓa barin wannan abun ba. In dai zagi zaka yi, wai ka ce mutum zai dawo ya gane, wallahi ba zai taɓa fahimta ba. In dai ta zagi zaka bi. Zan ka zo kana zagin babana, wai dan kana so in gane babanka fa yana da muhimmanci, na zan taɓa ganewa? Zan taɓa ba. Amma ka mun ta hanya mai sauƙi, ai kaza kaza can idan na fahimce ka. Amma da zagi mutum ba zai taɓa fahimtan ka ba.
Manzo Allah ce kuma na ƙarshe ma mafi sauƙi, wallam yastadi fa bi qalbihi. In ba za ka iya ba to bar shi a zuciyanka, ka kulle. Kana ganin wane yana kaza, ka ba fahimta ba, kale shi. In ba za ka yi tunkuɗewa da hannu ba, kai magana. In ka yi magana ba a ji ba, ƙi shi a zuciyanka. Ba dole sai ka zagi mutum ka tozarta shi ba. Wannan shine magana abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mutum. In ba za ka iya wannan ba, kai wannan. Kuma fa idan mun lura, duk waɗannan bambancin fahimtu, yan Shi'a, yan ɗariƙa, yan Izala, yan Ƙadiriya, yan Shaziliya, duk in mun lura, duk mai manufan kawai shine a biyayya ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk shine kawai manufan, amma sai hanyoyi ya bambanta. Yanzu idan mutum ya ce shi ya musulunta, yana aikata sallah, yana komai, zai samu lada, sai ya ce amma yana son ƙarin lada daga Allah. Sai ya ce yanzu shi abin da zai dinga yi duk safe, zai dinga kasa naira 500 500 ko goma goma. Shi kuma wani da bai da iko sai ya ce abin da zai dinga yi, in mutane suka shiga masallaci, takalman su in sun yi ƙura, zai musu polish ko ya goge shi. Yanzu wanda ke ba da kuɗi da wanda ke wannan, wannan zai ce wannan naka babu kyau? A'a, saboda me manufan dukansu? A ƙaro lada. Ni ina aikata aiki na, ina ganin yayi kaɗan, sai ya ce tsayan ƙara da wannan dan samu lada da yawa. Wannan yana aikatawa, ya ce me zai yi dan ya ƙaro lada? Shine ya dinga ba da kuɗi. Kowa nashi hanyar, amma kowa mai maƙasudin a ƙara samun lada. Yanzu bambancin fahimtu, meye maƙasudin? Maƙasudin kun shine a fahimci Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abubuwan da manzon Allah ya ƙale mana su, kitab wa sunna, wayannan su ne maƙasudin duk wata fahimta. Amma matsalolin da ke faruwa, in mun lura, wannan matsala daga almajirai ne, ba daga shugabannin fahimtan ba. Duk matsalan kenan. Yanzu za a ga an wasu mutane da suka shigo mana ɗariƙa, za su sa cross, su sha giya, su nema mata, su ce ai su ne 'yan ɗariƙa. Kai waya ɗariƙa ma wai su ne 'yan faira. Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. To su wayanda ba su fahimci ɗariƙa ba daga waje sai su ce kun ji, a shi ma 'yan ɗariƙa ma duka kafirai ne. Ah, kaji kai ka san ba kafirai ba ne, amma su ga ɓata garin da suka gani wanda suka shigo ba amma yadda da musuluncin su ba. Za ga wasu sun fito kamar misali a Izala, in wani ganin shi duk ɗan Izala kawai mai kishin mutane ne, saboda ya san an yi wasu mutane za su zo masallaci sa bom bom ya tashi, mutane su mutu, masu suna da su ƴan sunna ne, wasu ƴan Izala ne. To za ga haka wasu ɓata ke shigo wasu fahimtan za su aikata abin da bai dace ba, a dinga tunanin wasu mutane ne. To saboda haka dai dan Allah subhanahu wataala, roƙon Allah da muke shine Allah ya haɗa kan musulmai har ya zama wani musulmin zai iya sallah a wani masallacin. Domin wannan babban matsala ce. Wani yana ganin shi in yana da fahimta kaza ba zai taɓa tsayawa ya sallah a bayan wani ba. Bayan manzon Allah ya ce sallu khalfa kullu man qala la ilaha illallah. Dan Izala bai ce la ilaha illallah ba, dan Shi'a bai ce la ilaha illallah ba, dan dariƙa bai ce la ilaha illallah ba. To me zai hana ka sallah a masallacin kowa? Me bambancin naka da nasu? In abun siya ne, wani yana ganin dole sai gun wani. Me bambancin wanda ka siya a gun wannan da wannan? Da amfani zai da maka a ƙarshe wa zai amfana? Addinin Musulunci da shi za ka lura. Addinin Musulunci ne ba zai amfana ba wai su ɗin ba, musuluncin za ka lura. Wannan shine babban nasiha da nake ma 'yan uwa musulmai. Muna fatan Allah ya haɗa kawunan musulman duniya gabaki ɗaya, ya haɗa kawunan musulman Najeriya gabaki ɗaya, ya habibina wa rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuma na roƙon Allah subhanahu wataala ya haɗa kan musulmai yanda waɗanda ba su fahimci fahimtar wani ba har za su iya kai ma wasu ziyara. Domin dan ka kai ma wani ziyara ba dole ka kai don samun albarka ba. Mun ji dai wannan Shehu Ibrahim ya suka ji Allah ta'ala anhu abin da yana cewa wa gadartu audani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qaddu kalala. Na kala gida, iyalai, ƴaƴa, me fita yi ziyara ko ya je gun wa'annan, ya je gun wa'ancan, a je gun wannan, a je gun wa'annan.
Wanda ba musulmai ba duk ya jijje. To mu fa, to mu haɗa kan Allah ya haɗa kan musulman duniya, mu zama kamar tsintsiya maɗaurin ta ɗaya. Alfan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya rufu wa da fi al-afat wa ya wakil al-kafat wa ya muhil al-uffat wa ya wali al-afwa wal ma'afat. Salli ala Muhammadin khatim al-anbiya'i wa muballigh anba'ika. Salli وقل في توبتي وقوتي وغيبتي وهوتي وانتاتي وفاتي قلبي.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.